أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. ‘Yan uwa masu tarin albarka, muna yi wa kowa da kowa gaisuwa da sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci ka ƙara ga fiyayyen halitta, shugaban farko da ƙarshe, shugaban masu tausayi, shugaban masu adalci, bango madafar bayi, bangon siga a raɓa alasa, babban jakadan Allah, na gaban da bashi da wani na gaba sai Allahu, na saman da bashi da wani na sama sai Allahu, mai kyautar da baya tsoron talauci, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau ma cikin yardar Allah da amincewarsa nake so zan yi mana takaitaccen bayani akan cikakken wannan sirri mai tarin albarka, amma kafin nan ku saurari wannan saƙo daga cibiyar Al-Ihsan Medicine Herbal.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Albishirin kuma zauna ƙasar Libya, cibiyar Al-Ihsan Medicine Herbal Center tana sanar da ku cewar ta buɗe babban katafaren shagonta a babban birnin Misrata. Sannan akwai wani babban shagon nata kuma a babban birnin Sabaha da ke ƙasar Libya. Ina masu fama da matsalar hawan jini, ciwon zuciya, ciwon hanta, ciwon koda, ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, ina masu fama da matsalar sihiri ko sammu. Cibiyar Al-Ihsan Medicine Herbal Center tana bayar da magani ana sha ana warkewa cikin yardar Allah. Masu fama da matsalar basir, sanyin ƙashi da sanyin mara, cibiyar Al-Ihsan Medicine Herbal Center tana bayar da magani ana sha ana warkewa cikin yardar Allah. Sannan maza masu aure kuma ba a bar ku a baya ba, akwai magani na ƙarfin maza kala-kala iri-iri daga cibiyar Al-Ihsan Medicine Herbal Center. Mata kuma ba a bar ku a baya ba, ku garzaya ku tafi ku je cibiyar Al-Ihsan Medicine Herbal Center. Akwai magani na ƙarin ni'ima kala-kala daga cibiyar Al-Ihsan Medicine Herbal Center. Maganin Al-Ihsan Medicine Herbal Center ingantacce ne, gyararre ne, baya cutar da lafiya. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar wakilan cibiyar Al-Ihsan Medicine Herbal Center akan waɗannan lambobin waya kamar haka. Cibiyar Al-Ihsan Medicine Herbal Center tamu ce, taku ce, lafiyarka jarinka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi kasiran. ‘Yan uwa masu tarin albarka, wannan sirri ne na dafa'i ko in ce tsarin jiki. Duk wanda ya yi wannan sirrin mai albarka, wallahi zai sha mamaki, domin sirri ne mai matuƙar ƙarfin gaske. Na farko abin da za a rubuta a nan shine kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, sai ka sa ya hayyu ya qayyum. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, ya hayyu ya qayyum. Wa arsala alaihim tayral ababil, ya hayyu ya qayyum. Tarmihim bi hijaratil min sijil, ya hayyu ya qayyum. Faja'alahum ka asfil ma'kul, ya hayyu ya qayyum. Ana rubutawa ne a tsimma, tsimma wanda aka sami mara lafiya. To wannan mara lafiyan in ma ya tashi da rashin lafiyan ko kuma ciwon ya kashe shi, bi ma'ana ko ciwon ajali ne. To sai ka sami tsimman da aka yi jinyansa a kai. Sai a wanke wannan tsimman, idan aka wanke shi ya bushe, sai ka rubuta wannan sura da wannan ismi na Allah Subhanahu wa ta'ala, Alhayyu Alqayyum ɗin nan. So sai ka naɗe, laya ake yi, sai ka naɗe da baƙin zare, sannan ka sa jar fata a ɗinke gabaki ɗaya. To in Allah ya so ya yarda, wannan matuƙar kana tare da ita a jikinka, da izinin Allah, alfarma Annabi da Alƙur'ani, dukkanin mutumin da ya nuface ka da sharri, ya jefe ka, ko ya maka Wani abu na sihiri, to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tsare ka alfarmar Sayyidina Rasulullah, shi kuma abin zai koma kansa, ba zai taɓa samun sauƙi ba har sai ya zo ya nemi afuwanka na ka yafe masa. Idan ya nemi afuwanka ka yafe masa, ka ce ka yafe masa, zai samu lafiya. Amma matuƙar bai zo ya ce ka yafe masa ba, to idan wannan mai tsumman ya sha wahala ta wannan jinyan, haka shi ma zai sha wahalan jinyan jikinsa. Wannan sirri mujarrabi ne, amma dan Allah ‘yan uwa masu tarin albarka a kiyaye tsarin jiki, muka ce ba zalunci ba. Tsarin jiki ba zalunci ba. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a hadisi kudusi, "Inni haramtu zulma ala nafsi." Allah ya sa mu dace. Sannan ana iya rubutawa a sha. Ana iya rubuta a sha, amma idan za ka rubuta ka sha, sai ka samu kasko, irin ɓangoren tukunya haka, ko dai makamantansu. Na san wasu maybe su san me ake nufi da kasko ɗin ko ɓangoren tukunya, tukunya ta ƙasa. To sai ka rubuta a jiki, sai ka wanke, ka sha ƙafa ɗaya tak ya isa. Da izinin Allah za ka yi mamaki, za ka yi mamaki. Amma idan rubutun ne, za ka sami ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya, garin sai ka ɗan barbaɗa a ciki, sai ka sha, ka shafe jikinka. Bi iznillahi ta'ala za ka yi mamakin yadda Allah zai tsare ka daga sharrin maƙiya da azzalumai da dukkanin wani abu wanda ka sani da wanda baka sani ba wanda zai cutar da kai. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tsare ka. Ga waɗanda ba su gama fahimta ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya magana ta WhatsApp ko a kira. Mun gode. Wassalamu alaikum.